Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne da ke zuwa muku a channels ɗinmu na Salinga TV a ɓangarori na social media daban-daban, tun daga YouTube, TikTok, Facebook, Instagram da ainihin sauransu. Shirin Mu Tattauna mukan tattauna batutuka da dama wanda suka shafi al'umma kai tsaye ko kuma a kaikaice da dai kuma makamantansu. To yau a cikin shirin za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi matasa. Kullum kukan ji mukan tattauna abubuwa da ya shafi matasa, saboda an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Domin duk ƙasan da Allah ya azurta ta da matasa, to ta gode ma Allah. A Najeriya muna ɗaya daga cikin ƙasashen da Allah ya azurta su da matasa a duniya, kuma mun sha batun haka. To yau mun zaƙulo wani matashi wanda ko ina yake za ka gan shi tare da matasa. Wannan abu shi ya bamu sha'awa, muka ce bari Salinga TV mu tattauna da shi, mu ji me yasa duk inda yake za ka gan shi ainihin tare da matasa, me ya jawo hankalin shi kullum yana tare da matasa. Duk da shi matashi ne, amma ya kai wani level wanda sa'o'in shi ire-iren su zaka gan su in suna da irin wannan matsayin, to ba sa jawo matasa a jikinsu. Wannan ba wani ba ne illa Honorable Aminu M.I. Magu, wato Shattiman Isa, wakilin matasan Arewa. A Honorable, assalamu alaikum warahmatullah.
Salam.
An shigo lafiya?
Alhamdulillah.
Yaya jama'a?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Idan muka duba kamar shimfiɗan da na yi, duk wanda ya ganka ya ga matashi ne. Kuma alhamdulillahi, daidai gwargwado za mu iya cewa kun san Najeriya, saboda kuna tare da waɗanda suka san Najeriya, sun ga jiyan Najeriya, sun ga yau ɗin Najeriya, kuma suna hango goben Najeriya. A bisa shimfiɗan da na yi, ko da yaushe mukan ganka tare da matasa, matasa, matasa. Yaya, kafin in ji dalilin da yasa kullum kana tare da matasa, yaya kake ganin matasa a Najeriya a yau?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
So, matasa dai kamar yadda ka sani, mutane ne wanda suke buƙatan taimako, saboda yau su za su iya zama gobe. So dole ne ko me za a yi a yanzu ya kamata a ce a yi da matasa. Matasa ya kamata a ce duk abin da za a yi, a yi da matasa, saboda yanayin kasancewan ƙasan nan a yanzu da kuma kasancewan rayuwa a yanzu. Saboda matasa suna buƙatan taimako, kuma su za su ba da gudunmuwa 100%.
Idan muka duba, in aka ce maka ɓangare na siyasa, za ka ga mutane biyu sun fi ƙarfi a gurin ainihin ba siyasa muhimmanci: matasa da kuma ainihin mata. In muka duba ɓangaren mata masu tasowa, ban sani ko su ma kuna sa su a cikin wayancan ɓangare ba domin a taimaka musu su taso tare, saboda mafi yawancin mata su suke fita su zaɓi abin nan shugabanni ranar zaɓe.
Abin da kenan, mata da kake gani mutane ne wanda suke da tausayi da imani, kuma in aka zo abu suke ba da gudunmuwansu 100% saboda a samu ci gaba a cikin al'umma. Amma kasancewa yanzu ƙasa yadda ta kasance a yanzu, suna amfani da daman nan domin raunin wannan matan da suke gani, suna amfani da su domin su cimma burinsu, domin a yi amfani da su wajen zaɓe. Idan aka yi amfani da su wajen zaɓe, mutane suka ci, ba lallai ba ne ka ga an taimaka musu, saboda wa'innan matan suna ba da gudunmuwa 100% saboda tausayinsu da kuma tunaninsu, an kwaɗaitar musu da ƙasa za ta ci gaba. Shi yasa ka ga sun fito suna ba da ƙarfinsu da dukiyansu domin su taimaka ma Al'umma kuma su kawo ci gaba a cikin wannan tafiya.
A shimfiɗa na na yi maganar cewa duk da status ɗinka baka ƙaurace ma matasa ba. Me yasa ko da yaushe kake tare da su?
To, alhamdulillah, ina tare da matasa a koda yaushe saboda su ya kamata in kasance da su. Matasa ya kamata a ce su ya kamata duk inda zan je in tafi da su, saboda su ga abin da ya dace kuma su ga abin da bai dace ba. A yanzu akwai matasa da yawa wanda sai ka ja su a jiki, wasu suna cikin damuwa, wasu suna cikin wani hali. Da yawan matasa za ka ga yanzu shaye-shaye ya musu yawa, wasu sun gama karatu ba aikin yi, wasu ga dai nan abubuwa kala-kala. To, mu kuma muna yawo da matasa ne saboda su ga abu mai kyau su yi, kuma su ga abu mara kyau su bari. In mun ga suna abu mara kyau, za mu nuna musu wannan abun ba abu bane mai kyau. In mun ga abu mai kyau, za mu nuna musu wannan abun mai kyau ne, domin mu samu ci gaba kuma su zama mutane wanda za su mulki al'umma, za su ji tausayin al'umma, saboda su zama mutane na gari.
Duba da matsayinka da Bature yake ce mishi status kenan. Na yi observing ɗinka don muna haɗuwa da kai in zan tafi office a Abuja daga Kaduna na shiga jirgi. Kakan, masu kallo na so ku saurari wannan bayani da kyau, kakan shiga first class. Wa'yansu ire-irenka, idan hakan ya samu, su za ka gan su a matsayi babba a jirgi, amma kuma matasan sai su tura su can local abin nan da makamantansu, amma kai a'a, sai ya zama abincin da zaka ci shi za su ci, kujeran da zaka zauna, ma'ana taragon da zaka zauna, su za su zauna tare.
shi za mu So muna yin haka ne saboda mutane su gane cewa mu ba za mu ƙyamace su ba, kuma muna yin abu ne saboda su. To, dole ne mu shiga cikin al'umma saboda mu ga matsalolinsu, mu ga abin da za mu yi, mu ga kuskurensu mu gyara musu, mu ga abin da suke wanda bai kamata ba kuma mu nuna musu abin da ya kamata. Muna shiga cikinsu ne saboda su gane cewa mu ba wai muna ƙyamatan su ba ne. Mu muna son kowa ya zama mutumin ƙwarai kuma kowa ya samu ci gaba a cikin al'umma. Shi yasa ka ga ko da yaushe muna shiga cikin mutane muna
mu'amala da su haka.
Mu'amala da su saboda me? Saboda su sama jin daɗi kuma mu nuna musu abin da ya kamata saboda su zama wani abu, kuma ko da sun zama wani abu, su ma su yi koyi, su nuna ma 'yan baya abin da ya kamata.
Ɗazu ka ambaci mata suna ba da gagarumin gudunmawa, musamman ma a harkar siyasar Najeriya. To amma abin haushi, abin ƙi, da zarar an kai ga wani gaci, misali waɗanda suka zo ɗin suka zaɓa, to amma kuma waɗansu ba za su ƙara komawa gurin waɗannan matan ba.
So alhamdulillah, wannan zan iya ce ma matsalan daga wajenmu ne mu talakawa, dan ni ma talaka ne.
Ka dai faɗa ne.
Daga wajenmu ne mu talakawa. A kullum ya kamata a ce mutane suna gane cewa masu son su don Allah da masu son su
Dan dai abin
yawwa, don abin duniya. Da yawan mutane za ka ga sun zo idan zaɓe ya kusa, za ka ga an zo ana jan ku a jiki, ana muku abubuwa da ya dace domin ku ga kirkin wannan bawan Allah. So abin da nake so in faɗa shine a cikin al'ummarmu sai mun cire wasu abubuwa kaman guda biyu. Mun cire baƙin ciki, mun cire hassada, domin mu ɗaga wa'inda suke ba su da kuɗin, mu maida su su je su ƙwato mana haƙƙinmu, ba wai wasu su zo daga waje ba su ba da kuɗi domin mu zaɓe su. Duk mutumin da zai zo yau ya ba da kuɗi, gobe ya zo ya muku kaza, kuma ba zai muku ba sai lokacin zaɓe, to ku tabbata adashe ne yake yi. Zai yi amfani da wannan daman ne domin ya samu abin da yake so. Saboda yanzu an lura da mutanenmu kwaɗayi ya musu yawa, son abin duniya, ba su iya haƙuri na ɗan wani lokaci domin mu kafa adalci kuma mu zaɓi wa'inda za su mana abu mai kyau. So ba ma wannan dubawan, muna duba wanda waye zai ba mu, mu kuma ba shi muke dubawa ba. A halin yanzu shirye-shiryen da muke yi, muna yin ƙoƙari wanda za mu hana wannan abin ya zo ya faru zuwa zaɓe mai zuwa.
Saboda mutane ya kamata su gane cewa duk ɗan siyasan da zai zo ya ba su kuɗi lokacin zaɓe, to ya tabbata ko da ya ci ba aiki zai yi ba. Zai gudu ne can ya je ya kuɗin da ya kashe ya maida su ya ci riba, daman kasuwanci ya kawo shi. Mu kuma ba shi muke so ba. Matasan da ba su da aiki ya kasance sun samu aiki.
Yanzu ban katse ka ba, ire-iren ku ba ku da yawa wanda kuke sha'awan tafiya da matasa ko da yaushe. Me yasa matasan ba za su yi wani karatun ta natsu ba? Zan ba da misali. Lokaci Buhari ya nemi, Allah ji kanshi da rahama, ya nemi mulkin ƙasar nan bai samu har Allah ya zo ya bashi. Za mu iya cewa wani abu ne wanda ba a taɓa yi ba a duniya aka yi lokacin Buhari. Kowa ya fito ya ce sai shi. To me yasa matasa ba za su kalli ire-iren ko masu jinsu a jiki su ce, kai, mu ba kuɗin ka muke so ba, shugabanci muke so ka zo kai? Me yasa matasa ba za su yi wannan?
Alhamdulillah, kamar yadda ka yi maganan Buhari. Buhari ya so ya kafa adalci, amma ka san an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. So ƙasar nan sai dai godiya, saboda duk wanda ka ga yana mulki babu wanda bai so ya mutu ya shiga aljanna. Amma mutanen da yake suke kewaye da shi mutane ne ɓata gari, wa'inda yau abubuwa suna mai yawa, za ka ga ko time ɗin kallon jarida wasu abubuwa duk bai da shi, saboda yawan abubuwa da suka yi yawa. So ɓata garin, yau na kafa ka kamar na sa ka matsayin minista, in za ku je ku kawo min abubuwan da jama'a suke so da wasu abubuwa. So ire-iren mutanen nan su ne azzaluman. Za su je su yi hoto, su tara mutum 100, su mai hoto, a ajiye profile, a zo a nuna ma shugaban ƙasa an yi kaza, an yi kaza. Shi kuma zai ɗauka da gaske an yi.
Tun daga ya ga.
Tun daga evidence na ya gani. So duk kusan kalan wa'innan abubuwan ya kamata a ce ana tsayawa ana duba irin mutanen da ya kamata a yi tafiya da su, domin akwai ɓata gari, wasu abin duniya yake kawo su.
Ban abun nan ba, yanzu in ka duba shekarunka, matashi ne kai kuma kana da ƙarfi, kana abun nan. Ƙarfi da lafiya yana ɗaya daga cikin qualities abin duba ga ainihin shugaba. Kuma misali yanzu ire-iren ku kuna interacting da su da makamantansu. To sai mu ga kamar in aka yi ƙoƙari matasan su hankalinsu ya ɗan dawo wurare ire-iren ku, za a samu canji. Canjin da nake nufi shine ba za ku zauna ba sai dai a kawo muku, a'a, za ku fita ku je ku gani da idanuwanku. Me yasa to ba za ku shigo a dama da ku ba sai ku riƙa ja?
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma, mu gwagwarmayan da muke yi, kamar wasu shuwagabanninmu manya wa'inda suke gefe suka ga irin ƙoƙarin da muke, irin faɗi tashin da muke yi da kuma kishin da muke na al'umma, shi yasa a yanzu suka jawo mu domin mu zo mu yi takara, mu kawo ma jama'a sauyi, kuma mu musu abin da ya dace, kuma mu kawo ci gaba a cikin ƙasanmu, a cikin yankinmu baki ɗaya. Matasa ya kamata a ce a yanzu su tashi, tsofaffin nan su yi haƙuri su janye duk abin da suka samu. Za ka ga tsoho dattijo ya shekara yana siyasa, amma kullum ya hau satan kuɗi yake. Zai je ya tara, daga shi sai iyalan shi, sai abubuwa, ana ɓarnan kuɗi anyhow, ana abubuwa.
Kuma ƙila ba zai sake shekarun da ya yi ba.
Yawwa, kuma ba zai sake shekarun da ya yi ba, wai yana tara ma 'ya'yan shi kar su yi talauci.
To ai kowa da arzikin shi ke zuwa duniya.
To mu kuma ba haka muke ba, mu muna so jama'a su ji daɗi, mu taimaki jama'a, mu musu abin da ya dace domin su ji daɗi, wanda yau ko da mun tafi da kai, ko da mun tafi da kai ba, ko kai baka samu ba, ɗan uwanka zai samu. Akwai yara da yawa matasa da muke tafiya da su a halin yanzu, kuma suna ganin iya bakin ƙoƙarin da muke, wanda yau in suna mana abubuwa ma muka ɗauko abu muka ba su, za ka ji sun ce a bar shi, saboda suna ba da dukiyansu da abubuwansu domin su kawo ci gaba a cikin al'umma. Su ma suna ɗaya daga cikin masu kishin al'umma. So muna nan da su kuma muna zaƙulo ire-iren su domin mu yi tafiya da su insha Allahu.
To a ƙarshe idan muka duba, akwai wani abubuwa da yake faruwa a duk lokacin siyasa in ya zo, akan bi gidaje a riƙa ba mata sabulu, taliya da makamantansu. Ya za ku yi ku jawo hankali ya zama a zaɓi mutum ne ba don abin da ya ba da ba?
Eh, shine na gaya ma, Wannan tafiyan siyasan mu da za mu yi a wannan 2027, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu faɗakar da al'umma ma muna kai domin su gane cewa ansan sabulun nan da taliya da wasu ƙananan abubuwa ba abu bane mai kyau. Muna ansan shekara huɗun mu ne cikin yunwa da cikin wahala. So ya kamata a ce mu duba mutanen da ya kamata mu zaɓa domin su je su nemo mana haƙƙin mu kuma su mana abin da ya dace, ba wai su gudu su je su yi ta jin daɗin su ba can, sai lokaci ya yi kaga sun zo suna dawowa suna ci gaba da ba mutane taliya da sabulu da wasu abubuwa da sauransu. So mu dai siyasan mu ba mu da kuɗi, kuma ko da muna da shi ba za mu ɗauka mu ba ma mutane ba, don kashe musu zuciya ne muke yi. Mu mun fito ne mu ba da dukiyanmu da ƙarfinmu da lokacinmu domin mu taimaka ma al'umma, kuma saboda mu samu sakamako ranar gobe ƙiyama. Duk abubuwan da muke saboda haka ne muke yin su. Insha Allahu kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu a kai.
A ƙarshe, menene saƙonka zuwa ga matasa tunda kai nasu ne?
Eh to, ni nasu ne kuma zan gaya musu gaskiya. Matasa, ya kamata a ce ku tashi tsaye, ku nemi halal, kuma ku bar zaman banza, kuma a ko da yaushe kuka tashi bacci ku dinga lissafi: menene zan yi yau wanda zan ci gaba? Menene zan yi yau wanda zan zama wane ko wanda wane yake yi mai kyau? Kullum ya kamata a ce matasanmu suna sa wannan abun. Duk in suna sa wannan abun, so cikin ɓata garin matasanmu za mu sama sauƙi a cikinsu insha Allahu. Ya kamata mutanenmu su zama haka insha Allahu.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da matashi wanda yake ƙoƙarin jawo matasa a jika, duk da yana da matsayi amma bai ƙyamace su ba. Duk inda yake za ku gan su ainihin, za ku gan shi ainihin tare da waƴannan matasa da makamantansu. To muna fata kiraye-kirayen da ya yi ga ainihin matasa da kuma mata su ma kansu da su guji cin taliyan ƙarshe. Matasa kuma a daina shaye-shaye, a zama mutanen kirki. Allah kaɗai ya san baiwan da Allah ya ba ku da ainihin makamantansu.
Dan shaye-shaye yana hana mutum ya ci gaba.
Ƙwarai kuwa, zai hana ka ma tunani.
Zai hana ka tunani, shine zai hana ka ka ci gaba. Zai ɓata ma lissafi da wasu abubuwa.
Alhamdulillahi. Wakilin matasan Arewa kenan kuma Shettiman Isa, wato Honorable Aminu MI Magu, da muka ainihin zanta da shi. Sai kuma wani lokacin insha Allah muka sake haɗuwa ma sake tattaunawa kuma mu ji me za mu samu dangane da abin da ya shafi matasa. A madadin wanda ya haɗa mu da ku, wato Abdulrashid Rabiu Rigasa, Salisu Umar Salinga da na shirya na gabatar nake cewa a cigaba da kallon channels ɗinmu na YouTube da Facebook da TikTok da duka dai sauran media ɗinmu. Ba zan ƙyale mutanenmu ba na Zango TV wanda suke gudanar da shirye-shiryensu a Ghana kan satellite, wanda Salisu Mai Kankan yake jagorantar wannan gida. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.